SFG Arewa Media, fitilar Arewa.
To alhamdulillah, yanzu a irin abubuwa da suke faruwa, shin wanne irin nasarori ka taka a rayuwarka?
Ina tare da iyayena lafiya kuma suna samun albarka.
Alhamdulillah.
Kuma duk abubuwan da zan yi, iyayena suna shiga cikinsa kuma suna taya ni da addu'a, suna bani ƙwarin gwiwa. Abin da muke yi ya yi daidai da wanda ya kai shekara 50 ko 60 ya daɗe a cikin harkar siyasa yake yi. To tunaninmu muna kawo shi ga irin wa'annan manyan mutanen masu irin wannan tunanin. Da yawa wasu mutane da kwamar suka sani duba da irin gwagwarmaya da aka yi ta harkar ɗalibai. An yi gwagwarmaya a ƙasar waje, kuma idan ka ji an ce dakta, ni dakta ne by profession kuma dakta ne academic. Idan an ce by profession, karatu na lafiya ne kuma ma'aikacin asibiti ne ni, sannan za ka iya kira na dakta. Kamar yadda ka sani, su iyaye da kakanni su ne a Dawakin Tofa, to hakan ne yasa na ga ya fi cancanta su su taro karkarar, ni kuma in taro birni. To in na kasa tsayawa a birni na ce sai na tafi ƙauye, to kuma ta yaya zan nemo ƙuri'ar ɗan Bayelsa da ɗan Edo da ɗan ina ne da ɗan ina ne, duk jihohi daban-daban? Shaye-shaye da muke fama da shi, akwai waɗanda ƙaddara su ce a haka, akwai waɗanda sa kai ne, muna roƙon Allah ya yi musu. Kuma a matsayinmu na matasa, in muka zama nagari shine manyan ba za su dinga ganin mu ba mu da hankali.
Shin kana da dangantaka da masarauta ne ko da 'yan siyasa ko dai da abubuwa madafun iko, ko ya abin yake?
To shi ma wannan fannin za mu gode Allah subhanahu wa ta'ala, domin muna da dangantaka mai ƙarfi daga ɓangaren masarauta, kuma muna da dangantaka, zan iya cewa ni ne gadon sarauta, na yi gadon mulki, na yi gadon shugabanci, kuma na yi gadon ilimin Arab da na boko.
SFG Arewa Media, fitilar Arewa.